Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a shirinmu na maraice. Ga kanan labarin kamar yadda muka same su. A cikin labarin namu za ku ji cewa 'yan bindiga sun yi dirar mikiya a wasu 'yan ƙauyuka a jihar Katsinan Najeriya, inda suka kashe wasu kuma suka yi awon gaba da wasu mutane da dama. Sannan Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna matuƙar damuwa dangane da yadda rikici ke ƙara tsananta tsakanin dakarun sojin Sudan da RSF. Sannan wata ƙungiya mai sanya ido a kan rikice-rikice a sassan duniya ta bayyana cewa akwai kusan mutane miliyan 76 da suka tsere daga matsugunansu a faɗin duniyar. Sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. A Najeriya, dakarun soji biyar sun mutu yayin da 11 suka jikkata tare da fararen hula da dama sakamakon wani hari da 'yan ta'adda suka kai a wani sansanin soji da ke karamar hukumar Faskari a jihar Katsina. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar sama da 200 ɗauke da muggan makamai sun farmaki sansanin sojin ne da ƙauyen 'Yar Malamai da tsakar rana a ranar Lahadi. Wani mazaunin karamar hukumar a Faskari kenan da ya nemi a sake sunansa ya yi mana ƙarin haske.
'Yan bindiga kimanin su 200 ɗauke da makamai sun kashe sojoji biyar, sun kashe mutane da dama, sun jikkata mutane da dama. Muna cikin tashin hankali, muna roƙon Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi akan wannan al'amari. A cikin garinmu ba mu isa mu yi tsugum mu kwanta mu yi bacci, kullum sai dai mu je bayan gari mu ɓuya idan dare yayi. Ya Allah, muna roƙonka ka kawo mana sauƙin wannan al'amari.
A Najeriya, manyan jam'iyyun adawa na wato na tattaunawa don shirye-shiryen haɗewa da juna don kafa ƙarfar jam'iyya da za ta tunkari jam'iyyar APC da ke jagorancin ƙasar. Bayanai sun ce tuni ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da na jam'iyyar Labour Peter Obi da kuma tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido suka gudanar da wata ganawar sirri kan hakan. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana rahoto a kai.
Sai dai da alama dukkanin ɓangarorin sun yi maraba da wannan tsari, duk da dai ana ganin yunwar neman mulki ba za ta bari waɗannan shugabanni su shakata a inuwa ɗaya ba. Muhammadu Dan Auta shine mai baiwa shugaban jam'iyyar PDP reshen jihar Kaduna shawara, ya ce irin wannan haɗaka ce kawai za ta kai gwamnati mai ci ƙasa.
To alhamdulillah, abu ne da muke maraba da shi, abu ne da muke ta hasashen dama abin da ya kamata a yi kenan. Saboda haka ita Najeriya wata ƙasa ce wacce in ba a yi haɗin gambi sannan ba, ba a iya turmushe gwamnati mai mulki.
A nasa ɓangaren, guda daga cikin 'ya'yan jam'iyyar Labour Party a jihar Kano kuma tsohon ɗan takarar majalisar tarayya Munir Muhammad Usman ya ce haɗewa tsakanin jam'iyyun ta zama wajibi a yanzu don kuwa tsira ake nema.
Matsalar da yanzu Najeriya take ciki, magana ce a ce an ajiye magana kowa yana nema a tsaya a yi facing ita kanta Najeriya. Atiku ya zauna, in ana ganin ɗaya daga ciki zai iya mara ɗaya baya bayan an haɗe ɗin, saboda magana ta gaskiya neman matsira ake a Najeriya.
To amma abin tambayar a nan shine, anya wannan abu ne mai yiwuwa da zai haifar wa da Najeriya ɗa mai ido? Dr. Riyauddin Zubairu masani ne kan harkokin siyasa, ya ce wannan mai yiwuwa ne idan har ɓangarorin biyu sun sanya kishin ƙasa a gaba.
Ko kuma waɗanda suke ma jam'iyyar takara dukkaninsu, in har da gaske suke, wataƙila zai iya tasiri a zaɓuɓɓukan gaba.
Irin wannan haɗaka ce dai ta samar da jam'iyyar APC wadda ta yi waje da jam'iyyar PDP da ta jagoranci ƙasar tun 1999. Rukayya Abba Kabara, Lagos, RFI Hausa.
Wasu 'yan bindiga da suka yi garkuwa da mutane 105 a yankin arewa maso yammacin Najeriya na buƙatar tattaunawa da gwamnatin jihar Zamfara, kamar yadda wasu 'yan uwan waɗanda abin ya shafa suka bayyana. Bayan da suka sace wato bayan da suka ce 'yan bindigar sun tuntuɓe su a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Gungun 'yan bindigar dai na ci gaba da addabar arewacin Najeriya, inda suke garkuwa da mutane da kuma wato da mutanen ƙauyuka da ɗalibai da masu ababen hawa domin neman kuɗin fansa. 'Yan bindigar sun kai harin ne a ƙauyukan Gora, Madomawa da Jambuzu da ke karamar hukumar Birnin Magaji a jihar Zamfaran a daren Juma'a, inda suka yi awon gaba da mutane da dama. Ministan kula da wato albarkatun ƙarƙashin ƙasa na jamhuriyar Nijar Usman Abarshi ya kawo ƙarshen rangadin da ya shafe kwanaki yana yi a filayen haƙar ma'adanan zinare da uranium a ƙasar, wadda suke yankunan arewaci da tsakiyar ƙasar. Nura Ado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani.
Ministan ma'adanan na Nijar ya gudanar da rangadin ne domin tantance halin da filayen haƙar albarkatun ƙarƙashin ƙasar ke ciki, inda kuma ya tattauna da masu ruwa da tsaki a fannin, domin taimakawa gwamnati wajen tsara sabbin dokokin da za su tabbatar da cikakken ikonta kan ayyukan haƙar ma'adanan da Nijar ɗin ta mallaka.
Makonni 2 ministan kula da albarkatun ƙarƙashin ƙasar na Nijar ya shafe yana ziyara a Agadas da kuma wasu yankunan tsakiyar ƙasar, inda ake ayyukan haƙar ma'adanan uranium da kuma zinari. A yayin rangadin ne kuma ya gana da wakilan kamfanonin haƙar ma'adanan da suka hada da Orano da Global Atomic da kuma CNUC na ƙasar Sin. Duk da kasancewarta ƙasa ta huɗu a duniya mafi arzikin samar da makamashin uranium, Nijar na ci gaba da zama cikin ƙasashen da ke fama da talauci. Abin da ya sanya sojojin da suka yi juyin mulki a watan Yulin shekarar 2023 suka sha alwashin mayar da hakkin mallaka da kuma cikakken ikon kula da ayyukan haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasar ga gwamnatin jamhuriyar ta Nijar, batun da suka bayyana a matsayin ɗaya daga cikin manyan manufofin da suka sanya a gaba.
Hukumomi a Kamaru sun ɗauki aniyar mayar da mabaratan Najeriya da ke Yawunde ƙasarsu sun wato bayan zargin da gwamnati ke yi na yadda mabaratan ke tururuwa na cika biranen ƙasar. Lurwan Shehu Usman ya aiko mana da rahoto daga Garwa.
A cewar mahukunta a ƙasar, mabaratan da ke gararan kan tituna a Yawunde sun saba dokar ƙasar. Emmanuel Mariel Jigdan shine mukaddashin gwamnan Yawunde.
Nous faisons des efforts pour pouvoir déplacer les mendiants vu qu'ils
Muna ƙoƙarin mayar da mabaratan ne ƙasashensu tunda suna damun masu wucewa a kan tituna, kuma hakan ya saɓa wa al'adarmu. Wannan ne ya sa muka haɗa kai da su sarkin Hausawan da sauran jami'an gwamnati.
Wannan shi ya sa mahukuntan ƙasar yunƙurin maida mabaratan ƙasashensu. Usmanu Ahmadu Mai Koko shine sarkin Hausawan Yawunde.
Muna tattaunawa in za mu iya kawo ƙarshen wannan abin da za su iya su duka su ma yadda saurakin gari suka yi Mali da ina suka yi, in za a iya su ma su a mayar da su su koma ƙasashen. A nan Duwala kwanan nan aka koro su, shi magajin gari ya kwaso shi suka gangaro mana nan shi.
Sai dai mabaratan sun yi kira ne ga gwamnatocin jihohin da suka fito da su taimaka musu wajen samar musu da abin yi.
In ce gwamnatin Kano za ta taimake mu, ta tallafa mana, ta mana agaji, ta mana ɗauki, wallahi Allah ina daga ɗaya daga cikin a yau a ɗauke ni a mai gida. Ba ni da komai, in Allah ya taimaka an ba mu na mota sai mu tafi gida.
Akasari mabaratan sun fito ne daga jihohin Kano, Jigawa da Yobe da a yanzu ke cikin wani hali na gaba kura baya sayaki tun bayan da gwamnatin ƙasar Kamaru ta ɗauki ɗamarar mai da su ƙasashen da suka fito. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
Wannan shiri na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya shiga matuƙar damuwa dangane da yadda rikici ya ta'azzara tsakanin sojin Sudan da na rundunar ɗaukin gaggawa ta RSF a garin El Fasher na birnin Darfur, kamar yadda kakakinsa ya bayyana. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
A baya-bayan nan ƙasashen duniya suka yi kashedi akan yadda rikici ya kunno kai a garin El Fashir, babban gari na ƙarshe a birnin Darfur wanda baya hannun rundunar RSF. Guterres ya kaɗu matuka da samun rahoton amfani da manyan makamai a yankunan da ke da cunkoson jama'a, abin da ya ritsa da gwamman fararen hula ya kuma ɗaiɗaita da dama tare da haddasa lalacewar muhimman ababen more rayuwa, kamar yadda kakakin nasa Farhan Haq ya yi bayani a wata sanarwa. Haq ya ƙara da cewa magatakardar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya damu musamman ma duba da cewa fararen hula da ke yankin da wannan lamari ke aukuwa suna fuskantar matsalar yunwa da kuma tasirin yaƙin da aka shafe sama da shekara guda ana gwabzawa. Ya kuma Nana ta kiran Guterres na tsagaita wuta ba tare da ɓata lokaci ba. Kana dukkanin ɓangarorin da ke kai ruwa rana su bari fararen hula su koma yankunan da babu haɗari don kayayyakin agaji su isa gare su. Tun a watan Afrilun bara ne Sudan ta fada wannan yaki sakamakon barkewar rikici tsakanin sojin ƙasar da dakarun kai daukin gaggawa na RSF.
An jinkirta yanke hukunci kan wani ɗan ƙasar Kenya Stephen Munyakho a wato a ƙasar Saudiya bisa cece kuce da ya riƙa gudana a shafukan sada zumunta na yanar gizo. Stephen Munyakho ɗa ne ga wata tsohuwar 'yar jarida Dorothy Kweyu a ƙasar ta Kenya, wadda ya samu hukuncin wato aka yanke mashi hukuncin kisa tun a shekara ta 2011 bayan sun yi gumurzu da shi da abokinsa. Magoya bayan Munyakho sun yi tarajin ganin a sake shi domin ya samu shakar iskar 'yanci bayan ta'asar da ya aikata. A ƙasar Gini an shiga kwanaki 2 a ci gaba da sauraron karar wasu tsaffin muƙarraban gwamnatin mulkin soji 11, ciki har da jagoran juyin mulki Kaftin Musa Dadis Kamara, dangane da kisan gillar da aka yi wa wasu 'yan adawa sama da 150 a shekarar 2009.
Tawagar lauyoyin masu kare wato fararen hular sun ayyana lamarin da laifukan cin zarafin bil'adama. Mataya Suleiman Bari ɗaya ne daga cikinsu, kuma ga bayanin da ya yi mana.
A gare mu, waɗannan ba irin laifuka da aka saba gani na yau da kullum ba ne, wato keɓaɓɓen laifuka ne kan wasu keɓaɓɓun fararen hula. Kawai kisan gilla ne a nan da can. A nan ina nufin cewa hari ne da aka tsara a kan fararen hula kuma da gangan. Abin da ya faru a ranar 28 ga watan Satumbar 2009 ya daidaita da aikata laifukan cin zarafin bil'adama kamar da yake cikin doka mai lamba 7 na yarjejeniyar Rome, kuma ƙasar Gini ta rattaba hannu don bin wannan dokoki.
Kalaman Matar Suleiman Bari kenan, ɗaya daga cikin lauyoyin waɗanda ake karewa. A ranar Litinin ɗinnan ne mai shari'a a ƙasar Tunisia ya tsawaita lokacin tsare wasu 'yan jarida yayin da lauyoyi suka fara yajin aikin kwana guda domin nuna adawa da kamun da aka yi wa wani fitaccen mai sukar wato mai sukar harkokin gwamnati na shugaban ƙasar a daidai lokacin da ake fama da rikicin siyasa a ƙasar. 'Yan sandan Tunisia sun kutsa kai cikin ofisoshin wato ofishin lauyoyin ƙasar a ranar Asabar ɗinnan da ta gabata tare da kama Sonia Dahmani, wata lauya da ta yi wato ƙaurin suna wajen sukar shugaba Kais Sa'id. A wani ɓangare kuma, jami'an tsaron ƙasar suka kama wasu 'yan jarida guda biyu a gidan rediyon IFM, Murad wato Murad Zidi da kuma Borgan Beses, kan shirye-shiryen su na wato da kuma waɗanda suke yadawa a yanar gizo. Wannan shiri na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wani rahoton ƙungiyar Monitor mai sanya idanu kan rikice-rikice a sassan duniya ta fitar wato ya nuna samun karuwar adadin mutanen da rikici ko yaƙe-yaƙe yake rabawa da matsugunansu zuwa kusan miliyan 76 daga farko zuwa ƙarshen shekarar 2023, adadin da bai ƙunshi miliyoyin wato adadin da ya ƙunshi miliyoyin waɗanda yaƙin baya-bayan nan ya shafa ba. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Rahoton da ƙungiyar ta Monitor ta fitar a yau Talata ya ce kama daga yaƙin Sudan da kuma halin da ake ciki a Gaza, an samu karuwar yawan mutanen da rikici ke rabawa da muhallansu da kusan kashi 50, da yadda a yanzu adadin ke kaiwa miliyan 75 da dubu 900 a ƙarshen shekarar 2023 daga mutum miliyan 71 da dubu 100 a 2022. A cewar rahoton, a ƙarshen shekarar ta 2023 ne adadin ya riƙa karuwa fiye da hasashe, kuma shine mafi yawa da aka tattara cikin shekaru 5 da suka gabata. Haka zalika, alƙalman bai shafi mutanen da rikici ya tilasta wa ficewa daga ƙasashensu ta hanyar hijira ba. Rahoton ya ce adadin mutane miliyan 68 da dubu 300 ne rikici ko kuma yaƙe-yaƙe suka tilasta wa barin muhallansu, yayin da mutum miliyan 7 da dubu 700 suka fice daga matsugunan nasu sakamakon bala'o'i ko kuma annoba ko ibtila'i. Wannan adadi, a cewar rahoton ƙungiyar ta Monitor, baya kunshe da ƙarin adadin mutanen da aka samu daga farkon shekarar nan zuwa yanzu.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tar da kisan gillar da sojojin Isra'ila suka yi wa wani jami'inta a birnin Rafa da ke kudancin zirin Gaza, inda suka buɗe masa wuta a daidai lokacin da yake cikin wata mota mai ɗauke da tambarin Majalisar Ɗinkin Duniya. Rahotanni na cewa jami'an majalisar biyu ke cikin motar da aka yi wa lugudan wutar, yayin da daga wato ɗayan jami'in ya samu rauni. Majalisar ta buƙaci a gudanar da bincike, cikakken bincike kan wannan ta'asar. Wato Farhan Haq shine mai magana da yawun sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, ga kuma abin da yake bayyanawa.
The Secretary General condemns all attacks on UN personnel.
Sakatare janar ya yi tur da dukkanin hare-hare kan jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya tare da yin kira da gaggauta gudanar da cikakken bincike. Ya kuma aike da saƙon ta'aziyyarsa ga iyalan jami'an da aka yi wa kisan gillar. A yayin da rikicin Gaza ke ci gaba da laƙume ɗimbin rayukan jama'a da suka haɗa da fararen hula da ma'aikatan jin ƙai, Sakatare janar ɗin ya nanata buƙatar gaggawa ta gaggauta dakatar da musayar wuta da kuma sakin ɗaukacin waɗanda ake garkuwa da su.
For an immediate humanitarian ceasefire and for the release of all hostages.